Sauka kansu sai ya faɗa kan kiwon, kaga ba Allahnsa ɗaya ba. Ya yarda wannan zai ta kare shi. In yana kiwon dabba ta mutu, sai a ce amfanin kiwon da ba don haka ba kai ne ko ɗanka zai mutu. Ba cike muke da wannan. Sannan in za mu yi abu, ba za mu yi istikhara, mu yi sallah raka'a biyu ba, mu yi shawara, sai mu je mu tambaye wani, wai shine zai gaya mana abin da za a yi gobe. In ya faɗa, mu yi aiki da shi. In wani abu aka rasa, sai a je a cewa a je a duba, sai a ce abin yana cikin garin nan, kuma ya kasa gaya maka a garin na ina iki. Wanda in mutum ya je gurin wannan ya gaya masa magana ya yadda, sai ya kwana 40 yana sallah, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine ma'ana Allah ɗaya, cewa ba kowa ne da Allah akan haka ba. Ko wani abu kai nan ka tashi kai tuntuɓe, kar ka ce kaga wani ya sa abu akan hanya na buge. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa haka Allah ya rubuta tun azal, sai kai karo da wannan, shikenan sai ka zauna lafiya. Ka zo August ya zo ana talabta ruwa, ka ce ai August ne, August baya ruwa, mudirna bi nau'i kaza. Annabi ce in mutum ya faɗa haka saboda wannan watan ne ruwan, ba Allah ne yake ba ya kawo tasiri ga wannan, to kafara billahi wa amana bin nujumi. Irin wayannan abubuwan su ake kiyayewa. Ba kowa ne yake tafi akan haka ba fa. Kuma wanda zai dinga lissafi da Allah a cikin harkoki, shi ma fa wahala ce yau. Idan abu ya zo na fili, mutane shi kawai suke dubawa, amma su tuna Allah yana da ƙarfi, yana da iko, zai iya yin komai, ba sa kawo wannan. Annabi alaihi da suka shiga kogo da sina Abubakar radiyallahu anhu, da mutan Maka suka zo, me ya ce? Yufassirul waqi'a. Yana Abubakar waqi'i yake fassarawa, domin a fili ya gansu. Yace da za su duba daidai kawahuwansu diga digansu sai sun gamu. Sai annabi alaihi ya Abubakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma.
Subhanallah.
To ba kowa ne ayo yake yarda da Allah a haka ba. Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa sanin halin da bawa yake ciki, ya fi kowa tausayin bawan, ya fi kowa kusa da bawan. Wannan siffar huɗu shi sai ta sa ake dogaro da Allah. To ba wanda yake wa Allah wannan kallon, abu ya taso sai ya wani wuri daban. Na taɓa gaya muku akwai wanda muka gan shi ya gamu da matsala, muka ce addu'a Allah ya gyara, ya ce a mujaza dai, sai dai wani ya masa majaza, ma shi ba zancen Allah. Wannan shine halin da ya ci. Kuma za ku fahimci cewa abin da annabi alaihi ya faɗa, ya ce in ka yi Allah zai kare ka. To mutanen yau da yawa suna ba a kare su. Ran da wani malami limami ya tambaye ni a jami'a, ya ce ana yawan zuwa masa da wannan ga kalma annabi alaihi ya faɗa, hadisi ingantacce, amma an yi abun baya tabbata, me wannan? Ya ce annabi ya faɗi gaskiya, amma abin da yake nufi abin yana buƙatar imani sai wanda ya yadda. In ka duba Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin Ad-Dibbun Nabawi, haka ya ce abin da ya shafi annabi sai kana da imani da shi. Mafi yawan mutanen yau ba su da tasdiki, ƙarya suke. Shi sa in sun yi ba zai zuciya tana ɗarɗar, ba ta yadda da shi ba. Sannan an hana cin haram, kowa ita yake ci sai wanda Allah yake. Duk mai cin haramun anna yustajabu la, yau za a amsa masa. To shi yasa na ce maka mai Allah ɗaya wahala ce da shi yau, wahala ce da shi. Eh, yana da wahala. Mace ta zo haihuwa, ta haihu shida, an ce mata in ta sake haihuwa za ta lahanta, kuma 'ya'yan da za ta haifa ba masu lafiya ba ne. Sai kuma ta zo ta haifi 'ya'ya huɗu, kuma sun fi duk na farkon lafiya, amma duk da haka sai ta je kuma ta ce a hana ta haihuwa. Kaga bata yarda da abin da Allah ya mata ba. Fanna da ɗabiba, Yana mata wancan hasashe aka yi, amma me yin abin a zahiri ga yanda yi, amma ta amince masa gaba tafiya, sai ta sake tsorata kuma ba za ta bi shi ba. Wannan shine kwan gaba kwan bayan mutanen yau. Mutanen yau imani biyu ne da mu. Shi ko Ubangiji baya yarda da imani biyu, sai dai imani da kafirci.
Na'am.
Duk zuciyar da ba kafirci a cikinta, Allah ba zai karɓe ta ba. Sai ya zama akwai imani a zuciyarka, akwai kafirci a zuciyarka. Sai ce man ya kafur bi daguti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Amma idza amana bi daguti wa amana billahi, shikenan sufur, zero, ba Allah ba zai karɓa ba.
Subhanallah.
To wannan shine yasa na ce mai Allah ɗaya ya ce da shi yau. Wancan ko an fusa kuma sai mun yi da gaske za mu iya kare kanmu daga, sai mun dawo daga wannan rakiyar mun koma kan gwadaban da annaba sai dora mu, sannan za mu samu kariya daga wannan wutar. Ina fatan an fahimta. To sannan magana wanda ya tuba a ce masa sabon tuba, da wannan aya ta nuna mana ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da wanda yake ba ma guje ya musulunta, zubin mu ɗaya da shi. Wanda yake da ba nasare ne ko yahudu ya musulunta, shi kuma zubin su ɗaya da Abdullahi ɗan Salam. Da aya ta ce ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihuna. Shine sannan mutum ya zo ya ware waɗansu yana suka ya ce musuluncin wani ba musulunci ba ne. A musulunci ba a haka ai. Musulunci da zahiri yake aiki. In akwai wata al'ada da ake yi ba daidai ba, sai ka yi ba daidai ba amma ba za ka fidda shi daga musulunci ba. Kai kuma kakka zama gwano baya jin warin kansa, kai ma sai ka duba wata al'ada kake da ita mara kyau wacce take tunaki da ruhal Islami, kai ma ka gyara ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.